Dan tsananin soyayya, Alhaji Aliko Dangote ya ce mun ya ga alaman zan iya zama gwamna a jihar Nasarawa, kuma zai iya ɗaukar nauyin wannan ya ba ni goyon baya in yi. Alhaji Aliko Dangote shi ya yi wannan kusan shi kaɗai. Da ɗana ya mutu, Hassan, Alhaji Aliko kusan kowane ɗan lokaci zai kira ni, yaya kake ji yanzu? Na koma America da zama. Alhaji Aliko Dangote ya aika ya kira ni, ya gayyace ni daga America, na zo na zauna a gaban shi. Muka zauna muna magana, ban san dalilin da ya kira ni ba. Sai ya ce mun dan Allah yana so ne mu zo mu yi aiki tare. Yana so zo zama managing director nashi. Abin farko da ba zan manta ba shine sauƙin kan Dangote, Alhaji Aliko. Lokacin da na dawo Nigeria, kafin ma in fara aiki da shi, ina managing director na African Petroleum. Shi ya zo ya yadda da kuɗin shi da komi da arzikin shi da ayyukan shi da menene, ya yadda ya zama non-executive director a board ɗinmu na African Petroleum. Wannan abu da ya yi, wannan sauƙin kai, ba zan taɓa mantawa da shi ba. So kaga abu na farko kenan wanda ya yi. Abu na biyu da ba zan taɓa mantawa da Alhaji Aliko Dangote ba, lokacin da na zo na shiga rigiman African Petroleum, na bar African Petroleum, shi ma lokacin ya bar wajen, ya bari tun kafin ni in bari. Na bari, na ce to ya abubuwan masu ishe ni, na koma America da zama. Alhaji Aliko Dangote ya aika ya kira ni, ya gayyace ni daga America, na zo na zauna a gaban shi. Muka zauna muna magana, ban san dalilin da ya kira ni ba. Sai ya ce mun dan Allah yana so ne mu zo mu yi aiki tare. Yana so zo zama managing director nashi na kamfanin shi na kaza. Ba na ce mishi ina neman aiki ba, ba na yi wani abu ba, ba komai ba, ya taso ya zo ya yi wannan. Wannan abu da Alhaji Aliko Dangote ba zan manta ba. Abu na uku da Alhaji Aliko Dangote ya nuna min, dan tsananin soyayya, Alhaji Aliko Dangote ya ce mun ya ga alaman zan iya zama gwamna a jihar Nasarawa, kuma zai iya ɗaukar nauyin wannan ya ba ni goyon baya in yi. Alhaji Aliko Dangote shi ya yi wannan kusan shi kaɗai a kan maganan goyon baya na abin da za a bani na neman zaɓe irin na gwamna. Kaga abu na uku da ba zan taɓa mantawa da Alhaji Aliko Dangote ba. Da za a aurar da yana da take aiki da shi, Fatima, Alhaji Aliko ya bar duk wani abin da yake yi a duniya, ya taso ya zo har ƙauyenmu a garin Gude, ya zauna tare da mu. Ya ce shi zai ba da 'yan, kuma shi ya ba da 'yan da kanshi, shine uban aure na Fatima Sule. Abu na huɗu da Alhaji Aliko Dangote ya mun da ba zan manta ba, da ɗana ya mutu, Hassan, Alhaji Aliko kusan kowane ɗan lokaci zai kira ni, yaya kake ji yanzu? Ya bar duk abin da yake, ya taso ya je Zaria wajen convocation na Ahmadu Bello University. Ya taso daga Zaria ya zo Abuja da jirgi. Ya taso daga Abuja ya tuƙo mota ya zo Gude. Bai bar Gude ba sai da daddare, ya kama hanya ya sake komawa. To na biyar da kila ba zan manta ba a godiya ga Alhaji Aliko Dangote, saboda daɗewa da na yi da shi da kusanci da nake da shi, in ka tambaye ni abu guda 30 da ba zan manta ba da Alhaji, zan iya gaya maka.